بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وهو حسبي ونعم الوكيل، وأصلي وأسلم على أفضل خلق الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه بإحسان واقتدى به إلى يوم الدين. وبعد، kafin mu fara karatu, dan uwa wanda ya zo zai karɓi ɗariƙa daga Rimin Keɓe ne ko Rimin Keɓe ne ko ina, don ban san ba ko yana da uzuri, to zan masa talƙini. In kuma da wasu, to zan haɗa gaba ɗaya, ba sai an yi wasu kuma zuwa daga baya kowa a yi masa nasa daban ba, sai a karɓa gaba ɗaya. Shi dai wanda ya fara zuwa yanzu kamar daga Rimin Keɓe aka ce, to inda duk yake karɓa daga gun, insha Allah ta'ala albarkar za ta tabbata, izininsa zai sadu kai tsaye insha Allah. Duk wanda zai karɓa kuma ba sai an bashi daban ba, ko ban faɗe shi ba, to sai ya niyya ya shiga ya karɓa shi kenan. Amin. Bismillahir Rahman. A rufe ido, mai karɓan nan ya rufe ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe idansa, Allah ya ba mu sa'a. Abu na biyu, kafin mu fara karatu, masu ɗaukar karatu, kumullahi, auliya'ullahi da dukkan ma masu ɗaukar karatu. Na sha faɗa muku amma an gan kukan manta ba kwa sa zikiri. Zikirin nan saƙo ne fiye da karatun, domin shi gaya ne, karatu ko sila ne. Duk radda za ku sa karatu ku sa shi tare da Riyadul Janna. Zai kyau ma mi'adi ku ɗauki koda guda ɗaya wanda ya fita tarwai a dinga sa shi, saboda wasu zato suke yi ba ma sa mi'adi cikin Riyadul Janna saboda baya fita a cikin karatunku. To sai ku dinga sawa su haɗu tare, domin shi ma Riyadul Janna ne, kuma duk sati sai an yi shi, illa ba kwa sani shi yasa kuma da yawa suna zuwa bayan an gama, sako suke rubuta me yasa ba a mi'adi. To ana yi, kai za a ce me yasa ba ka zuwa sadda ake mi'adi, a dinga sa shi ya tafi ciki. Eh, da shi ake fara, kamun ma mai Riyadul Janna da shi muke farawa. Dan Allah, dan annabin Allah, kakku kuma sa karatu ba Riyadul Janna ciki. Babban abin da muke sanya yaɗu wannan zikirin, in ba dan yaɗa shi sai mu daina karatun, domin in za a yi karatu ba za a yi zikiri ba, ya zama aikin banza, ya zama irin karatun su o'o, kullun lacca ba aiki, ranar shirme kenan. Aikin wannan shine natijar karatun. Wanda ya min magana nan daga kamar ya bugo min jiya cewa su suna jin daɗin zikirin nan, amma wasu kasa ɗin babu. Na ce laifin masu sawa ne, na kuma na nanata musu. Da haka duk karatu ku haɗa shi da zikiri. Wani bakon ne wannan? Muhammadul Kabir, masha Allah, Allah ɗaya ba shi. Ilman nafi'an, rizqan wasi'an, barakatan mustamirra, wa fi khidmatillahi dawila fi sihhatin wa afiya wa min Allah dafiya bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Naka ne? To Allah ya raya Muhammadul Kabir. Muhammadul Kabir almajirin Yahaya Sagir, shi kuma shine ya karɓa gun Shehu Ahmadu Zaruk, gun Alil Wafa, gun Muhammad Wafa, gun Dawud al-Bakhili, gun Ibn Da'illahi as-Sakandari, shi kuma gurin Mashish Abdussalam, shi kuma gun Shazili, shi kuma gun Surawardi, shi kuma gun Ali bin al-Hiti, shi kuma gun Shehu Abdulkadir. Daga nan kuma sarƙar ta ja ta tafi, wanda shi kansa Ibn Taymiyyah ya ce mu ma mun shiga wana da asanidu a ciki. To Allah shi ya san daidai.
Jama'a, a koma cikin muqaddima, a buɗe shafi na nawa ne? 151. Karatunmu yau shine fasalin mai suna al-khutaba wal bulaga lam ya'khudhu an aliyin shay'an. Malaman balaga da ƙwararrun masu huɗuba ba su karɓi komai na fasaha gun Ali ba, in ji Ibn Taymiyyah. Ga lafazin: wa kana al-khutaba wal fusaha kasirina fil arab. A cikin Laraba akwai haɗibai, akwai fasihai masu yawa. Walam yakhudhu shay'an min Ali, ba su karɓi komai gun Ali ba. Wa kana Muawiyatu minhum, Muawiya na ciki, ma'ana yana cikin fasihai baligai da ba su karɓi komai gun Ali ba. Kenan bai karɓi komai gun Annabi ba. In dai bai karɓi komai gun Ali ba, bai karɓi komai gun Annabi. Allah ya ce watul buyuta, alugo shine ƙofa. Haza taridun bi afsahiyati Muawiya min maula kulli mu'minin ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan shakshakar da yake a nan shine yana son ya nuna Muawiya ya fi Sayyidi Ali fasaha, shine maganar. A to ai inda Ali ya fi shi, ai da zai buƙatu gare shi. Da ya zama baya buƙatar komai gunsa, ya goyi nuna cewa ya fi shi. Wa bima anna al-haqqa fawqa kulli ahadin ayyan kana. To tunda gaskiya kamar da suka faɗa mana, wannan maganar su ce gaskiya gaba take da kowane ɗaya kowaye. Kalmar ayyan kana nan shine kuke ce kowaye, da larabci shine ayyan kana. Kama sarabiyin da iradatin naili min sayyidatin nisa'il alamin bil batil, kamar da suka faɗe ta gurin za su ci mutuncin na Fadima radiyallahu ta'ala anha wa sallallahu sallama Allahu alaiha. Suka ce gaskiya gaba take da kowane ɗaya kowaye, suna nufin na Fadima. To tunda haka ne, farrajahu an yakuna hadha alqawlu amman wa shamilan. Fatan mu wannan magana ta zama magamiya, ta zama mai gamewa. Kama arju an takuna hurriyatun nutq biha mutaha li ayyin kana. Kuma ina fatan yancin faɗatta ya zama abin ba da dama ga kowa. Kada ya zama wani zai iya faɗa wani ba zai iya faɗa ba. Kada ya zama za a iya faɗatta kan wani ba za a iya faɗa wa wani ba. Wa bina ana ala hadha al-asasi aqul. To tunda abin haka yake, tunda za su ci mutuncin shugaban matan halitta, ba matan duniya ba, matan halitta duka, halittar Allah ta jinsin mace duka, ita ce shugabansu. Suka ce su gaskiya gaba take da kowa, suna nufin ita na faɗin. To muna cewa wannan yancin muna son mu ma a ba mu, ya zama an mun ga gaskiya za mu iya faɗarta akan kowa. To amsa shine kan mu ja bai karɓi fasaha gun Sayyidina Ali ba, a ya ma fi Sayyidina Ali fasaha. Mu ji amsar shine alfasahatu allati addat ila amatati sunani, fasahar da ita iya gudunmawar da ta ba musulunci kashe sunnoni na gaskiya, wa iya'il bida'i, taraya bid'o'i, la tufidu sahibuha ko sahibaha fi shay'in. Wannan fasaha bata amfani mai ita ba. Ba ma musu akwai ta babu ita ba shine rigimar mu, amma bata amfani al'ummar musulmi ba. Inda amfani da ta musulunci kawo, amma riƙe carbi mu ga ma illar da ta haifar a musulunci wannan fasahar. Sayyidina Abu Sayyidina Umar, sadda da aka yi magana duhat, ma'anar duhat ma waɗanda suka yi ƙulla fulan, yakan ce ku sa shi a farko, kuna faɗar Kisra da Kaisar ga naku, ku sa shi a farko. Iya ƙullawa a ƙulla ko Kisra da Kaisar ya ce ba su kai ina ku ba. To ina ma'anar wannan fasaha, mai amfaninta? Ita ba mujarradin fasaha ake yabo ba. In mujarradin fasaha ake yabo, mai dalilin da za a lanci Abu Lahab? Kana zaton akwai wani mai baligi da zaka kawo ya larabci ya murza shi irin yadda Abu Jahil zai yi?
Ai waɗannan su ne al'arabul ariba, su ne a laraban matsiyata wanda mayu ne. Ai ba wai kawai fasahar ake nema ba, fasahar ta zama mai amfani, fasahar da aka yi amfani da ita gun gina gaskiya da gina addinin Allah. Amma fasahar da aka ta yi gudunmawa gun gina, gun rusa gun gina ƙarya da rusa gaskiya, wannan ba fasahar arziki ba ce. Ni ta inda nake ganin mu ba da amsa kenan, kan mu tsaya tantancewa. Wanda a ƙasar can banza ne, ina fasahar wacce ce, ina fasaha sai dai Allah na magana zaka ɗauko ni. Wa ma qimatu ta'rid ibn Taymiyyah wa sana'ihi hadha, bako muka yi ko bakuwa? To sayyidina al-Hasan, barakallahu, masha Allah, mun samu al-Hasanu al-Asibdu na wajen ka ne malam Usmanu. To Allah ya dayyaba shi, Allah ya masa albarka. Allahumma rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ya dayyaba shi, Allah ya raya shi, Allah ya barwa annabi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma qimatu ta'ridi ibn Taymiyyah wa sana'i hadha, me kimar wannan jirwaye, me kimar wannan kirari da Ibn Taymiyyah yake wa wancan sarki, ina kima a ciki? Bijanibi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga annabi a gefe yana cewa awwalu man yughayyiru sunnati rajulun min bani Umayya, farkon wanda zai canja min sunnata ya zo da abin da ya ga dama ya canja nawa, wani mutum ne a cikin Banu Umayya. Ka duba har Haladu mai lankwaya irin ta salafawa, barin kuma Albani ya yadda cewa barjulun min Banu Umayya wannan sarkin nasu shi ne, amma dai yayi abin da aka saba cewa to ai wannan ba wani aibi, wannan canja sunnar ai ba wani abu ba ne, kawai bai wuce kau da tsarin shawara ba da ya mai da abu gado shikenan ba kawai. A duba sahiha ta Albani juz'i na 4 shafi na 329 lamba ta 1749 dan ka gane ba ƙarya muke wa bayan Allah nan ba, ba abin da ya dame su da sunna, amfani suke da sunna. A keta annabi in ya dace da sarransu za su mara baya. Annabi ya ce farko wanda zai canja sunnata, yana kokantawa yana jimamantawa, ya ce wani mutum a Banu Umayya shi zai fara canja min sunna. Suka yadda ya canja, suka ce amma me yake? Kawai shawara ce aka ce shura bai nan ya ture, dan ya canja tsarin shura ya mai da shi gado, me shi kenan ba abin da haka ya rubuta da hannunsa. Duk yan salafiya su je su karanta gun, su ga yadda ake wa annabi kama karya idan maganarsa ta saba da sarrai. Ƙarya suke, babu wani magana sunna. Shi yasa a tare ba za mu taru ba, a muƙabalance ba za mu muƙabalantu ba, saboda mu mun tanadi hujjojin da suke tabbata kai ba Ahlus sunna ba ne. Malaman ka ba zama Ahlus sunna balle kai mai amintsini ka baka. Sunnar taka ta lasman da ce adad da baca sun kafa kaza da shayi tsada. Boca kawai da ake maka shikenan sunnar. Ƙaryar banza cirani. Da a yau muna da rijiyar man fetur duk dawowa za su yi wallahi su ɗau carbi wallahi al'azim. Wallahi kawai magana ɗaya ce ba a samun kuɗi a carbi. Shikenan kawai karatu. To ko su iyayen gidan naka ba sunna ce ta dan gashi ka duba haka annabi ya ce ka duba mai Albani ya gaya wa annabin kai tsaye. Ya ce a to ai sai dai wannan ba na abu ne kawai sunnar shawara ya canja da ya mai da ita gado. To bayani zai zo a gaba, shi yasa ba sa son a karanta wannan littafin. Bayani zai zo a gaba. Shin haka ne sassauƙan abu ne ruguje amruhum shura bainahum kamar da shi gado, kuma gadan ga ɗanka da kafi kowa sanin bai dace ba, dan zai zo a gaba da bakinsa ya faɗa. In ban da idona ya rufe kan Yazida da ba a jarrabe ni da mai da shi magajina ba. Wannan a ciwonsa na ƙarshe yake faɗa, idansa ne rufe. Tun daga zaman Yazida khalifa a sunan khilafa ɗin muje Har ya zuwa shigarsa kushewa zuwa jahannama, bai aikin arziki ɗaya ba. Ashe rushe shura bala'i ne. Da ƙanƙanin abu ne da sai a gani a ƙar ko ba komai a ƙarƙashin rushe shuran nan aka tsitsinke kan 'ya'yan ma'aikin Allah. Ka ce ƙanƙanin abu ne gunka, to za ku gauraya da mai shura ɗin wanda ya saukar da ita a ayoyin Alƙur'ani ya wajabta ta akan al'umma. Za ku arba kun mayi dan yanzu sun haɗu. Zai gaya wa mahalicci shura ba komai bace, tunda sarki ne ya canja ta, wanda ya mallaki miliyoyi na dinaran lokacin ya siyi alƙalman malamai. Haka ba komai ba ne, ya gagara Allah. To yanzu inda amsa ya ba Allah, wa amruhum shura bainahum, in ƙarya ce ya gani, in gaskiya ce wanda shine gaskiya, yanzu yana nan ya gani. Dama daɗin ita rayuwar kenan, duk tsalle-tsallen ka gama kuma ka faɗa wannan gun a rufe shi kenan. Shi yasa muka ce wallahi tallahi ba za mu yi rawar kafa ba, a tarwai za mu tafi, saboda ba a rakiya. Da haka ba wanda zai mana an giza mai kan turo, a cikin nutsuwa za mu tafi. Babu addini sai in an tsaye da hujja, in ba hujja ba addini. To kun ji wannan? Wa amma qawlu wa kanat Aishata min akhdabin nas, faɗin sa cewa na faɗa da hikaya yadda ya faɗa, Aisha tace mafi hudubar mutane, mu muna cewa na Aisha. Hatta qala Ahnafu Ibnu Qais, har Ahnafu dan Qais ya ce sami'tu khutbata Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali. Wannan dijjereran badda bami ne da Alin yake, eh ba da waɗancan yake ba. Wannan gwarin cewa ce da subki yake numfasawa, yake cewa ban taɓa ganin gwani gun zagin manya irin Ibnu Taymiyyah. Duk abin da zai zagi babba ba tare da mai ƙaramin tunani ya gane an yi zagin ba ya iya, sai ne jero uku hudun, amma da na ƙarshen yake. A Hanafu ɗan Ƙaisu ya ce na ji huɗu ba Abubakar da ta Umar da ta Usmanu da ta Ali, fa ma sami'tul kalama min makhluqin afhama. A getta wannan ko da yake a sabon ɗabi da zai fito din na yi musu lamba, amma kwa yi gyarawa yanzu naku na hannu. Afhama ne ba afhama ba, afhama ha ƙarami, afhama ha ƙarami ne. Afhama wala ahsana min Aisha, ya ce amma ban taba jin wani zance daga wani abin halitta ba mafi ƙurewa ya ƙure ka ko mafi kyau daga hudubar Aisha. To mu dai muna cewa na Aisha. Fa qawlul qa'il innahu ayil imami Ali manba'ul ayil Imamu Ali manba'ul fasaha. Wai faɗin mai faɗi cewa Ali shine mabubbugar fasaha, kazibun bayyinun, ƙarya ce mabayyani. Walau lam yakun illa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kana akhdaba minhu wa afsaha wa lam ya'khudh minhu shay'an. Ko da babu komai su cewa annabi ya fi shi iya huɗu ba, annabi ya fi shi fasaha, amma annabi bai karɓi komai gunsa ba. Kai ka ji dan Allah. Da haka shi yanzu bai yadda da fasahar Sayyidina Ali ba sai in annabi ya dalibta gunsa. Amma annabi bai ji ya durƙusa gabansa ba to bai da fasaha. Allahu akbar, Allahu akbar. To ga amsa. Awwalan na farko, aqulu lahu kama kana yaqulu li khasmihi, ina faɗa masa yadda kullun ke ga abokin jayayyarsa, nudalibuka bisa yati hazal kalam. Abu da farko kenan, muna neman Ibnu Taymiyyah kawo mana wannan magana mai ingancinta. Na ɗaya kenan. Marrawahu, na biyu wa ya ruwaito maganar anil Ahnafi ibn Qais. Wa ya ruwaito Ahnafu ya faɗi wannan magana? To fa Ahnafun nan ku sani gizo ne, Qaisun nan kuma ƙoƙici. Amma ‘yan salafiya su gafarci in ta yi zafi ga da yadda za a ban amsa, a ce mun ga gun ga maganar. A ina Ahnafu ya faɗi wannan maganar a kawo? Babu wani Ahnafu ɗan Ƙaisu illa gizo da ƙoƙi, amma irin na Ibnu Taimiyya.
Wa bi ayi isnadin rawahu, ina isnadin da Ahnaf ya faɗi magana? Wa bi ayi kitabin ja'a, wani littafin magana ta zo? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, min bala da Ibn Taymiyyah wa sakhafati aqlihi, na daga daƙiƙancin Ibn Taymiyyah da rangwamen hankalinsa, annahu radda bi nafsihi ala nafsihi wa huwa la yadri, ya wa kansa da kansa raddi bai sani ba. Fa qawlu, faɗin sa, lam yasma Ahnafu min makhluqin, Ahnafu dan Qaisu bai taba jin magana daga wani abin halitta ba, afsaha kalaman wala afhama bin ummi mu'minin Aisha radhiyallahu anha, wanda yake mafi iya kurewa ko mafi iya kyan magana irin Nana Aisha uwan mu'mini, Allah ya ƙara mata yarda. Yarudduhu alaihi qawluhu huwa nafsuhu. Ai wannan maganar faɗin da ya faɗa yana raddinta, shine faɗin sakanan Nabi sallallahu alaihi wasallama akhdaba wa afsaha. Yace ai annabi ya fi Ali iya huɗu ba, annabi ya fi Ali iya fasaha. Sadda mai magana ya ce, wato na nufin Ibn al-Mudahhar, Imamuna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa sallallahu sallam alaihi shine manba'ul fasaha. Sai ya ce law lam yakun illa annabi sallallahu alaihi wasallam kana akhdaba minhu afsaha wa lam ya'khudh minhu shay. Inda babu wata hujja sai kasance annabi ya fi shi fasaha, wannan ta nuna ba shine mabubbuga fasaha ba. Sai mu ce masa wannan magana ta ka faɗa ta yi raddin waccan magana ta Ahnaf, cewa na Fadima ita ce akhdabu, ita ce afhamu, ita ce ahsanu kalaman. Sai a ce a'a, annabi shine afsahu, shine akhdabu, shine ahsanu kalaman. Sai kai wa ahdabu raddi, ba ka kafa hujja da maganarsa ba. Abinda bin Mudahar ya faɗa kake masa raddi, shi Ahnaf ya faɗa kake kafa hujja da shi. Wannan yake nuna ɗan ƴan kwakwalwar cimce a cikin kokon kan. Masu cewa iliminsa mai girma ne, ba shi da wani girman ilimi. To mai ƙaramar ƙwaƙwalwa irin wannan a dinga wani kamba mashi, ba shi da wani girman ilimi. Kan larani ya jiri ma ya kul lau kana darida ya san abin da yake faɗa, kana jibu alai an ya kula lil Ahnafi, abin da zai ce da Ahnafu dan Kaisu a kaddara ya faɗi magana, sai ce kalamuka hadha batilun, wannan magana da kake faɗa Ahnafu magana banza ce. Fa annabi sallallahu alaihi wasallama, domin annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da alayansa, afhamu wa aqdabu wa ahsanu kalaman minha, shine mafi iya ƙurewa, shine mafi iya huɗuba, shine mafi iya kyan zance daga Nana Aisha. Haka ya kamata ka gaya masa yadda ka ga Ibn Mudahhar kansa yaji Ali. Amma da ke kwakwalwar ƴar kankanuwa ce, sai yake gaya wa wannan abin da yake gamata ya gaya wancan, yake kafa hujja da maganar wancan din. Ina tunani. Wa amma qawluhu, faɗin sa, walaysatil fasatu tashadduqu fil kalam, ba cika baki ne fasaha ba. Allahu akbar. Wala ta'qiri, wala ta'qiri fil kalam, ko kuddire magana, ka kuddire magana ba shine iya magana ba. Wala saj'al kalam, ko ka a'auna magana ta dinga karewa da dangu, ba shine iya magana ba, saboda usulubin zancen Sayyidina Ali ne saja'i. Sai ya huɗu ba gaba ɗaya da lami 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 har ƙarshen ta. In kana son ka ga irin yadda Allah ya mai karanta shaƙi-shaƙiya, zai gaji da kai a duk fannin da kake gadara da shi. To shine yake cewa wannan ai ba shine fasaha ba, yin saja'i ba shine fasaha ba, ko cika baki, wai mato Sayyidina Ali mai cika baki ne. Cika baki ba fasaha ba ne, mana cika baki Sayyidina Ali da kudiddire magana. Fa Allah tafaddala wa zakara lana sarahatan. Anan nace dan me bai mana karar ya faɗa mana baƙarara man wa hadha alladhi yatashaddaqu fil kalam, shi waye wanda yake wannan cika bakin, wani mutum ne? Wa yata'aqqaru fil kalam, yake kudiddire magana. Wa yatasajja'u fil kalam, yake a'auna magana. Lina arifa kaifa naruddu alaihi, ya faɗi wane ne, ya faɗi sunan domin mu san irin amsar da ya kamata mun bashi. Bal kaifa naj'alu abahu yanzu ala mu'akhkharatil atani fina dibn Jad'ana, ya faɗi sunan wa yake nufi, domin a gurin amsar da za mu bashi mu sa tsohonsa yanzu ala mu'akhkharatil atani. Ku je ku duba kamus, amsa ce na bashi a cure.
Na ce faɗa min da wa kake dan in sa tsohon kai kaza. An fahimci wannan? To mai mutane magana ma ba ta da buƙatar amsa. Kamata ya kai dan abar uba ka wuce. Amsar da ya kamata ka bashi to ita ce a nan. Dan abar uba. Ba cika baki ne magana ba, nace dan me ka ki faɗar waye mai cika bakin dan mun sa tsohon kai abu kaza. To shine amsar. Wa ba da hadha tahlil amin. Bayan wannan warwara ya ci inkarul harani al-harani al-haruri qaula umara. Za mu zo kan maganarsa da ta gabata, laula aliyun la halaka Umar. Maganar Sayyidina Umar mashahuriya, wanda Sayyidina Umar Allah ya yarda da shi ya ce ba dan Ali ba da Umaru ya halaka. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa kanta. Qauluhu laula aliyun la halaka Umar. Wannan magana ta faɗin Sayyidina Umaru ba dan Ali ba da Umaru ya halaka, la yu'rafu anna Umar qala illa fi qadiyatin wahida. Kun san ƙarfin magana ya kai hatta annutinsa bai musu an yi ta ba, sai da cewa amma ba a san ya faɗi ta ba sai sau ɗaya kawai, sau ɗaya ya faɗa. Tare da haka kuma ya ce in sahha zalika, in ma ya inganta. Na gaya muku na kuma maimaitawa, duk inda ka ji wannan tsohon ya ce in ya inganta to karantse ingantacce ne. Wa kana Umar ya kulu misal hadha liman huwa duna Ali. To ai ma ya faɗa ba wata ɗaukaka bace ga Ali, domin Umar yana gaya wanda bai kai Ali ba irin wannan magana. Qala limar'ati allati aradatu fi sadaq, ya faɗa matar da ta yi masa musu a lamarin sadaki. Rajulun aqda wa mar'atun asabat, namiji ya kuskure mace ta yi daidai. Ai ya faɗa mace ma wannan, ba Ali kawai gaya ba, har mata ma ya faɗa wa. Kenan wannan makami ne da bai wuce makamin mata ba. Allahu akbar. Kun ji fa wanda ake son mu aje Imamu Maliku mu kama. A wallahi tilka idan qismatun diza. Me yi wa manya irin wannan, ko yaron gidanmu ba za mu ɗauke shi ba balle limami. Ga amsa. Awwalan qalu in saha, da ya ce in saha, sabaqa sharhu ma'ana hadha ar-ramz al-khida'i fil juz' al-awwal min hadha al-kitab. Nayi bayanin ma'anar wannan zaurance na yaudara a juz'in farko. Duk inda Ibnu Taymiyyah ce in saha gagararsa nasiye sahihi ne, sai sa maka shakku da in ta sharadi. In saha, in ma ya inganta, to ya inganta ne. Kun ji na ɗaya. Na biyu, qawluhu laula Aliyu la halaka Umar, la yu'rafu anna Umar qalahu illa fi qadiyatin wahida. Ba a kiyaye Sayyidina Ali ya faɗe shi ba, Sayyidina Umar ya faɗi wannan magana ba sai a mas'ala ɗaya. Hadha kazibun bayyinun. Cewa sau ɗaya kawai ya faɗa da farko jama'a ƙarya ce Ibnu Taymiyyah ya girba. Faqad takarrara hadha alqawlu min al-Faruqi radiyallahu anhu wa ardahu annabi miraran wa takraran. Wannan magana laula aliyun la halaka Umar ta maimaitu a bakin sayyidina Umaru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Lakin hadha al-harrani min khubsi dawiyati yazunnu anna an-nasa kanu halka mislahu. Sai dai shi wannan baharrani saboda bacin zuciyatar zato yake dukkan mutane halakakku ne irinsa, mutakabbirina wa mutaraffi'ina ala zawil fadli, yana zaton duka sauran mutane masu girman kai ne, masu cira hanci sama ga na gaba da su. Sai ke ɗaukan ma cika ce kaiwa na gaba da kai fitsara. Ya ta'allamuna minhum aw min kutubihim thumma yujazunahum bil kufrani wal ihana. Ya zaci al'ada kowa ce yadda yake yi, su nemi ilimi a littafan mutane kuma sannan a su zo su saka musu da butulci da wulakanci, domin al'ada Ibnu Taymiyyah ce. Wa qad marra sani Ibnu Taymiyyah ta Sibawaihi, mun yi bayani kan a juz'i na 1 yadda yau da Sibawaihi a tarjamarsa an faɗa babu inda ya koyi Arabiya sai a littafin Sibawaihi alkitab. A nan ya tamrini ya ƙware da Arabiya, haka ya zo a tarjamarsa. Amma da ya gira bai ga rainan ne abunsa ba irin Ibnu Taymiyyah a irin Sibawaihi, dan har cewa a alkitab din kuskure 80 Ibn Sibawaihi yayi. Wako yake cewa da Abu Hayyana Nahawi Kai ba za ka iya gane su ba. Abu Hayyana mai Albaharul Madid, saboda ƙwarewarsa a ƙulumbotan larabci, sunansa Nahawi. Amma wai ke cewa da shi ba za ka iya gane su ba, domin me zai ce ina suke kusakuran ba mu gansu ba mu. Ya ce ai kai ba za ka iya gane ba, la ta'rifu ha anta, kai ba za ka iya gane ta ba. Kuskurewar 80 ya gani a littafin Sibawaihi. Eh, shi kuma bai faɗi ko ƙwaya takwas ba, a muƙabilin duk 10 ya faɗi ɗaya, bai kawo ba, ƙwaya ɗaya babu, rabin ɗaya babu, don ƙarya ce. Inda su a kawo takwas mun yafe masa 72. A kawo mana ƙwaya takwas kusakuran da suke cikin Alkitabu na Sibawaihi, a kawo. Wanda shi wannan littafi shalallikun da Sibawaihi a gun wallafa shi ma, a gun Larabawa luguzi suke kiran littafi. Al-luguzu, kulun kulufita. Yayi li'irabin, sun ce yayi li'irabin kalmar da har a naɗa ƙasa ba za a samu mai iya yin ta ba, amma ya yi li'irabinta, ya ƙaddara ta yi mata li'irabi. Saboda haka cewa ya kama kuskure 80 tatsuniya ce. To wannan shi ya haɗa shi a yadda suka faɗa, don na fuskanci wannan ma da munafunci a magana. Ba iya abin da ya haɗa shi da Abu Hayyana ba kenan. Ya ce ai Sibawaihi ba annabin nahawu ba ne, ba iya wannan ba ne. Dalili na kan wannan, raddatu fi'ili da Abu Hayyana yayi wa Ibn Taymiyyah ba za ta yi kan wannan jumlar guda ɗaya a irin yadda ya kamba sha'anin Ibn Taymiyyah da. Ya kai ga yana cewa Ibn Taymiyyah shine mahadi. Antal Imamu allazi qad kana yuntazaru. Ta kai ga Abu Hayyana yana cewa da Ibn Taymiyyah kai ne limamin da annabi ya ce zai bayyana ake jiransa. Wa kenan? Qama Ibn Taymiyatin fi nashr shari'atina maqama sayyidi taymin iz asat mudab. Ta kai ga yana faɗa masa wannan. Amma da ƙarshe in an duba Albaharul Madid za a ga tsine masa yake. Har suka haɗu da ɗaya daga cikin abokansa, ya ce amma daga irin kalmomin da kake, ya ce kan san shi ne. Ya ce duk baitin da na yi a kansa Allah ya isa in aka kuma faɗa. Haka suka ƙare. Kaga ba hasada ce ba ta haɗa su. Tun da gashi a matsayin da da ya kai shi yana cewa shi ne mahadi kafin ya gane shi. Da ya gane shi kuma ta kai ga duk inda ya faɗe shi sai ya ce alaihi la'anatullahi. Duk inda ya faɗi sunan Ibn Taymiyyah sai ya ce Allah ya tsine masa. Kaga ba za ka tume shi da hasada ba, domin ga abin da ya gabata tsakaninsu. Shine ai sadda suka ce har da ubanka Nasir Kabara, ai shi ma ya yabe shi, na ce irin yaban Abu Hayyana ne kafin ya gane shi ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, su bayin Allah in sai aka dubu ce suka samu hasana ɗaya sai su faɗi ɗayar. Da haka suka rayu cikin sutura, suka tafi cikin sutura, suka gagara rigar suturarsu a yagata. In ka ta ƙarƙare kanka yaga, sai ka ga ka yage algarara ka tadda zinari a ƙasa. Fito da su kake. Ana gaba suna gaba. Wannan kenan. Wa hadha huwa mansha'u, walamma kanat hadhihi sajiyatu al-khabithatu mutamakkinatu min hadha al-mustahzi'i bil kibar. Yayin da wannan bakar ɗabi'a ta zama ta dankaru a tattare da wannan mai izgili da manya, zanna haka malan sai zaci ta wayar cika ce. Wa za man sha'u kalamihi al-batil hadha, daga nan ne magana tasa ta taso cewa Sayyidina Umaru ai sau ɗaya ya faɗa. To in Sayyidina Umaru a kaddara sau ɗaya ya faɗa, an ce maka Sayyidina Umaru irin ka ne da ya faɗe ta sau ɗaya ba, in aka sa masa abin magana ba zai maimaita ta sau miliyan ba. Ai da ya faɗe ta sau ɗaya, wannan yana nuna shine zucinsa, shine filinsa. In sau ɗaya ya faɗa, tun da ya ce ba dan albada Umaru ya halaka, ya yadda cewa Ali shaihinsa ne, ya yadda Ali limaminsa ne, Ali mai shiryar da shi ga shirya ne, jagoransa ne.
Ba sai ya faɗa sau biyu ba, tunda dai ka da ya faɗa masa sau ɗaya an gama zance. Domin sai na Umaru ba Ibnu Taymiyya ba ne ya shirya da kai yau gobe ya zage ka. Sai na Umaru Allah ya tsare shi daga wani da bai zama Umaru ba. Wal yatamayyaza ko wal tamyizi kazibi hadhihi da'awa min sidqiya, domin mu tantance wa masu sauraro ƙaryar wannan da'awa daga gaskiya take. Falil qari an yuraji a kutubal fanni, duba manyan littattafai da suka ɗauki suka shafi wannan mas'ala masu magana akan tarjama ta manya. Mu fara da gida a gunsu, rance aljihu, rance a rancenka a aljihunka. Tamizul Kamali na Mizzi abokin Ibnu Taymiyya, a duba juz'i na 7 shafi 322. A Tabaqatul Kubra na Ibnu Sa'ad al-Kufi shafi na 25 ko 258 juz'i na 2. Al-Isti'ab na Yusuf ibn Abdul Barr juz'i na 3 shafi 260. Usudul Gaba na Jazari ibn al-Asiri juz'i na 4 shafi na 95. Isaba ta Asqalani juz'i na 4 shafi 467. Kulluhum an Sa'id ibn al-Musayyib, duka waɗannan daga Sa'id dan Musayyib. Qala Sa'id ya ce kana Umaru yata'awwadhu min mu'dilatin laysa laha Abul Hasan. Umar ya kasance yana neman tsari daga rintsin da baban Al-Hasan baya kusa. A wasu lafuzan kana Umaru ya qul, Umaru ya kasance na cewa uzu billahi min mu'dilatin laysa laha Abul Hasan, ina neman tsarin Allah daga rintsin da baban Al-Hasan baya kusa. Fa hadhani lafzani sadara min al-Faruq ko sadara ko fa hadha lafzun afwan, amma kamata ya zama lafzani domin sun bambanta. Shikenan mu ƙyale al-lissafin mu ba su ɗaya, amma biyu ne. Eh, hadha lafzun, eh haka ne haka ne. Fa hadha lafzun sanin sadara min al-Faruq, wannan lafazi ne na biyu, wancan na ɗaya da ya faru ya to ya Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya faɗe shi fi haqqi amirul mu'minin Ali bin Abi Talib, haƙƙin shugaban mu Sayyidina Ali. Wa min al-jadir bit ta'ammuli, yana daga abin da ya kamata a lura da shi, qaulu ibn al-Musayyib kana Umaru ya ta'awwazu, Umaru ya kasance yana neman tsari. Kana Umaru ya qulu, Umaru ya kasance yana faɗa. Fa hatanil jumlatani tadullani ala al-istimrari wat takrari fatafaddan ya munsifu. In dai Ibnu Taymiyya iya larabci, a ka'idar malaman lugar larabci da ka'idar zancen larabci, haruffa huɗu istimrari suke nuna, da alif ta ikhbari da ya da nuni da ta, duka waɗannan suna nuna istimrari. Me Mulhami yake faɗan? Wa in wajatta hamzatan, dinga bi ta nan mana, wa in wajatta hamzatan aw ta'a aw nuna jam'in mukhbirin aw ya'a qad ulhiqa awwala kulli fi'li fa innahu mudari'un musta'ali. Waɗannan hudun duk sanda ka gansu a farkon fi'ili suna nuna zarcewar aiki. Sai ya ce ya ta'awwazu, ba ta'awwaza ba, yana neman tsari, mai nuna istimrari, yana yi akai akai akai. Kana ya ƙulu, yana faɗa ba ya faɗa ba, ke ne nuna yana yi akai akai akai, ba sau ɗaya ba sau biyu, ya kasance yana faɗa, al'adarsa ce faɗar, da haka sai aka faɗa da siga istimrari, don ya rayu tsawon rayuwarsa yana faɗa. Da sau ɗaya faɗa sai ya ce ƙala ya ce, ko a ce ta'awwaza ya nemi tsari, amma da ya zama ya saba yi sai aka ce ya ta'awwazu ya ƙulu. To larabcinsa ma tawayayye ne, amma salafa su yi haƙuri. Abinda ya kai mu ga wannan hujja inda akwai a kawo mana. Warawo aidan min hadha babi qawluhu radiyallahu anhu, sun ruwaito har yau faɗin sa Allah yarda da shi, ma ajidu laka illa ma qala Ali, ma ajidu laka illa, ku komar da sunan, Saboda zirga-zirgar da suke an gama zikiri, to su yara sai in mun gama zikiri su dinga da nan, saboda suna giggilmawa, ba cikin ladabi giggilma halkar karatu. Sannan ma ana gaya mun mata ba sa saurara ana yi. Yawan kamun karar mata da ba sa jin karatu, ba sa bari wasu su ji. To muna murna da duk macen da ta bar gidanta a yanzu ta zo ta yi zikirin Allah. Kuma ba za mu hana mata zuwa ba, domin Allah ne ce su zo. Ku anfusakum wa ahlikum, su zo. Amma ba za kuma ta yiwu a ce wasu su hana wasu jin karatu ba, domin shi jin karatun shi zai gyara maka yadda za ka yi zikiri. Sai dai don kan mu matsa, watakila saboda karatun irin na maza ne, ba dole mata ana karatun sai dai ba dole mata su fahimci me ake ba, amma a matan akwai maza. To abin da za mu ce, matan da suke da rauna na maza aka suna gane karatu da ya shafi karatun mazaji. To sai in mun gama zikiri su buɗe littattafai su yi ɗamara, su cire kallabi su ɗaura rawani. Wanda ba sa ganewa, in mun gama zikiri su shafa fatiha su koma su tuka tuwo. An sarraha wadda duk ba ta ganewa makwanta zauna hira, to kawai ta kama hanya ta tafi ta je gaban tukunya. Amma dai an gode domin zikirin da aka zo ba karamar riba ba ce. Wasu yanzu suna nan sun yadda matansu su shiga kushewa, ba gida gaba ba gida baya. Ai Allah bai taɓa ba da aljanna ba a neme ta ba. Kuma ba yadda namiji ba zai rabauta ba sai ya tsarkake harshensa da zikiri, haka mace. Kuma kai wa matarka rashin adalci, ka zo kana tasbihi tana gida tana gulma. Ko iya zikirin ta zo ta yi, in an gama ta tafi ta burga maka miya, sarkin loma. Kuma ma duk wannan uzurin kwanan nan za mu yi maganinsa. Wasu duk abin da yake hana matan zuwa ai saboda kai ya koma ba a yi sanwa ba. Yana zikiri ya dinga tuno yanzu tuwo ya nuna, sai ya daɗa himma. Amma mai tuwon tana nan, shi yana nan, sai yana tunanin an koma ya za a yi. A zato na fa wallahi alam. A abin da za mu yi, ai addu'a za mu yi. Muna da tsare-tsare da yawa da in mun gama da wancan za mu yi wannan. Su mata na son za mu musu makarrinsu nasu na daban a nan Ashabul Kahfi. A fatanmu in Allah tabbatar da alƙawarin da gwamnati ta yi na za ta ba wa Ashabul Kahfi wancan gu a yi makaranta, to za mu samu wa da mata gurin ibadarsu. To ai sai a fitar da a tsari mata naku to tun sallah mu fitar da gurin da za su dinga muku girkin. Gaskiya ne, don me ba ka da uzurin tsare matarka ta to nan ta musharaka a sa tukunya ta sanwa kowa da kowa. Bayan ka gama lauma da tasbihi kuma kai lauma da miyar kuka. Za mu yi wannan titsiyan. Ku yi addu'a Allah ya kawo damar da za a yi. In dai dan tuwon dawa ne zan aje buhun dawa a tuka maka duk juma'a. Waye wannan kowa ce? To Abdul Jabbar. Abdul Khair. To mun samu daktor, alhamdulillah. Allah ya mai da shi cikin jaruman manzan Allah, ya mai da shi cikin wa'izan Ashabul Kahfi, ya mai da shi cikin madauka kwarin shari'a, saboda girman shugaban shiryayyu sallallahu alaihi wasallam. Rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allah ya raya doktor, masa albarka. Masha Allah, Allah ya masa albarka. Jama'a ana jin wannan. Anta khairuhum fatwan. Ala hina sa'ala al-asaba an wuqu'i an jariya. Hina sa'ala al-asaba ya faɗi ta sanda ya tambayi, a qala liman sa'alahu min aina ya'tamir. Sai na Umar ya faɗa wa wanda ya tambaye shi daga ina zai ɗauko umra. Fa amarahu an ya'ti al-imama, ya ce mai jegun imami. Raji'u fil isti'ab, ka koma isti'ab juz'i na 3 shafi na 206. Wa hadha lafzun salisun sadara min al-Faruq fi haqqi amir al-mu'minin radiyallahu ta'ala anhu.
Wannan shine lafazi na uku, kuna kirgawa, ya ce sau ɗaya ya faɗa, ga lafazi na uku mun samu. Warawau aidan min hadha babi, har yau malumma sun ruwaito a babin wannan magana ta Sayyidina Umar radiyallahu anhu, qauluhu faɗin sa anta khairuhum fatwan, ya ce da Sayyidina Ali kai ne kafi su iya fatawa. Qala yina sa'al al-asaba an qu'i ala jariyatin lahu wa sa'imun, mun karanta shi a baya, sanda ya kusanci kuyangarsa yana mai azumi, kowa ya bashi fatawar da ya bashi, Sayyidina Ali ya bashi tasa, ya ce duka kafi su iya fatawa. A iya duba at-tabaqat al-kubra juz'i na 2 shafi 258. Wa hadha lafzur rabi'un sadara min al-Faruq radiyallahu anhu, wannan lafazi ne na huɗu da Sayyidina Umar al-Faruq ya faɗe shi fi haqqi babu ilmin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa radiya anhu, a haƙƙin Sayyidina Ali. To ai ita na gama yi yanzu, cewa akai aiwa mata nasihar surutu, ita na gama yi. Mata muna muku nasihar ku daina surutu, ku tsaya ku ji abin da ake faɗa na saƙon Allah, saƙon manzan Allah, saƙon da zai sa ku ku zama cikin maɗauka garan Nana. Ana maganar Nana Fadima da haƙoƙinta da haƙƙin mijinta da ‘'ya'yanta, ku tsaya ku ji da kyau. Mu sai dai daga nesa mai janjana, amma ku kuna jikinta ɗauke da gara. In ba ku fahimci wannan karatun ba, ba za ku samu damar ɗaukan gara ba. An ce a muku nasiha ku daina surutu, to ku daina surutu. In kuma wadda ta ga ita ba ta gane karatun, da haka ba za ta iya shuru ba, to ta tafi gida. Allah ya sa an ji. Warawau aidan, kun ji wannan? Har yau sun kuma ruwaitowa fi ma sabaqa min qawli fi haqqi babil ilmi aliyun aqdana. Sayyidina Umaru ya ce Ali ya fi mu iya hukunci. To ai
Wani bawan Allah ne ya ce sadakar.
Gudunmawar aikin masallaci ka ya ku kyauta 2000. Na ji daɗin ta wannan. An banni da aikin ni kadai. Ɗin masu kuɗin nan mutum biyu ne suka yi motsi, sun bar ni da shi, amma zan kira su dirtse su, ko in je in same su a shago an gama cinikin kwashi. Aikin Allah ne an ɗauko kun bar ni da shi ina ta taga-taga, kuma barin iri biyu. Ni ga wannan aiki da ake son a fito da kuɗi a yi, kun ƙi ku motsa. Su kuma ga can suna ta yaƙata. Da wani yaƙin zan ji? Su taɗe musu ke aikin ya ɗaga hankalinsu. Ina jin duk wahabiyar Najeriya ta haɗu ƙarfinta kan wannan gurin ne za su yi su tsayi da wannan abu. Saboda da suna ga sun yi galaba, yanzu ta lalace. Galaba kuma ta zama yanzu ta juyo gum. Iyayensu duk sharrin da za su iya yi, duk da dai ni na sani dama sun haɗu da turmi daidai taɓaryarsu, sani ne ba su yi ba. Ni tare ni ƙara mun kuzari yake, da za su haƙura sai ya fi musu sauƙi. Kamar ta rubutun nan ce yanzu su suka jawo wannan duk tonar, da sun ƙyale akan a samu sawa zai san wannan mujalladan guda huɗu, da kuma sun tsaya kan iyawula ƙidawa zai san a samu sa. Wata matsalar ma tsayar da suka yi tabinin haƙa'iƙi. Aliyun aqdana, Ali ya fi mu iya hukunci. Wannan magana sai na Umar ce. Wa hadha lafzun khamisun sadara min al-Faruq radiyallahu anhu fil Imam radiyallahu anhu. Wannan shi ma kuma lafazi ne na Sayyidina Umar. Da haka kun ga mun samu lafaza nawa? Biyar. Ibn Samman ya ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu sami'a Umar radiyallahu anhu yaqulu li Ali radiyallahu anhu. Yace Abu Sa'id al-Khudri ya ji da kunnansa Sayyidina Umaru, Allah ya yarda da shi, yana cewa da Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa qad sa'alahu an shay'in fa ajabahu. Ya tambayi Sayyidina Ali, Sayyidina Umaru ya tambayi Sayyidina Ali kan wani al'amari na ilimi. Ku ji da kyau.
Shi ba girman kai ke Sayyidina Ali irin yadda yan salafiya a yau suke kuta masa ba. Shi a kullun tsakaninsa da Sayyidina Ali neman fa'ida. Ya tambayi Sayyidina Ali kan wata mas'ala, Sayyidina Ali fa ajabahu, take masa bayaninta. Ga amsar da ya bashi, ga abin da Sayyidina Umar ya ce: a'udhu billahi an aisha fi qaumin lasta fihim ya Abal Hasani. Allah, ina neman tsarin ka rayu cikin mutanen da baban Alhassan baya cikin su. Kaga baya cikin yan salafiya. Sai na Umar tun a duniya ya faɗa wa salafiya ba su ba shi. Ya ce Allah ka tsare ni rayu cikin mutanen da babu baban Alhassan a cikin su. Duk tawagar da ba baban Alhassan sai na Umar baya ciki. Allah mun gode. Alhamdulillahi Allahu alhamdulillah. Alhamdulillahi Allahu alhamdulillah. Alhamdulillahi Allahu alhamdulillah. Alhamdulillahi Allahu alhamdulillah. Dole mu gode Allah domin Sayyidina Umaru a nan ya yanke hanzari, ya ce duk inda ba sai di albashi a gaya wa salafiya su gaggauta fita su taho inda Ali yake. To sai da Sayyidina Umar baya nan, kasan sayyidina Abubakar baya nan. Inda sayyidina Abubakar baya nan, kasan sayyidina Usman baya nan. To ina batun sunnar? Wa za lafzun sadisun sadasa min al-Faruq fi haqqil iman. Wannan lafazi na shida ne da Sayyidina Umar ya faɗi shi. Warwi an Yahya ibn Aqil qala, Yahya ibn Aqil ya rawaito, kana Umar yaqulu li Ali idza sa'alahu fa afraj anhu. Kun ji idza sa'alahu fa kana yaqulu da sigan me? Ba sau ɗaya ba ne, ba sau biyu ba ne, ba adadi ne. In ji Yahya dan Aqilu ya ce Umaru ya kasance yaqulu, yana faɗa. Kenan ba ɗaya ba, ba biyu ba, abu ne da yake faruwa ko da yaushe. Yana faɗa li aliyin idza sa'alahu fa afraja anhu, in ya tambayi Sayyidina Ali kan wata mas'ala da ta rintse masa fa afraja anhu, Sayyidina Ali ya yaye masa rintsin. Ku fa gane waye Sayyidina Ali jama'a. Fa afraja anhu, ya yaye masa rintsi. Yakan ce la abqanillahu ba'daka ya Ali, kar Allah ya bar rayuwa ta bayan ka ya Ali. Mana inda yau Sayyidina Ali zai rasu, to yana roƙon Allah ya rasu a ranar shi ma a rufe su tare. Kar Allah ya ban masa numfashi sadda ba rayuwar Ali. Wannan lafazi haza lafzun sabi'un, lafazi ne na bakwai. Shi ya rayu bayan Sayyidina Ali ma a gunsa musiba ce. Wai kafi an ta'rifa kam kana Ibn Taymiyyah kaziban fi da'awa wazi. Ya aishe ka san ƙarya Ibn Taymiyyah a cewa sau ɗaya Sayyidina Ali ya faɗa wa Sayyidina Umaru ya faɗa Sayyidina Ali wannan lafazi. An turaji a silsilata ma qad awradahu tilmizuhu al-barru min al-mu'dilat allati sa'ala Umarun anha Aliyan fa halla halahu fi kitabihi. Jama'a, mas'alar ta wuce duk zatanku. Littafi Ibn al-Qayyim ya rubuta a littafin mai suna Ad-Duruqul Hukumiyya fi Siyasati Shar'iyya na Ibn al-Qayyim, babi yayi musamman a littafin, babu abin da yake cikin babin illa fatawoyin Sayyidina Umaru ga Sayyidina Ali. Sayyidina Umaru ya tambayi Sayyidina Ali abu kaza, Sayyidina Umaru ya tambayi Sayyidina Ali abu kaza, ga amsar da ya bashi, ya tambaye shi kan abu kaza, ga amsar da ya bashi, ga ya tambaye shi abu kaza, babi guda yayi wa wannan mas'aloli. Kadai mu tsaya iya nan, bai tabbata shehin sa makaryaci ba ne da ya ce sau ɗaya aka yi, shi kuma gashi yayi fasali da ya jero su. To saboda takaicewa na ƙyale mai duba ya koma, in muka ce mu zubo su sun kusan guda 20 ya kawo, sai ai wani fasalin kuma. To da yanzu juz'i na 4 ake magana kuma. Duk da dama ina son yau in sanar duk wata mas'ala da na yi alkawarin zan yi rubutu kanta, saboda kai ba mariki ba, na cewa a kula a riƙe a haddace. To duk wanda ya riƙe ya rubuto ta ya kawo min, domin yau na koma library kuma wata na 6 Ko biyar na zan shiga na shida rabona da in zauna a library. Ba don kuma saboda uzuran dagaggaki na ƙanƙanan kiyashi. Kiyashi an san ƙanƙanuwar halitta ce mai damu. To Allah ya sa mun mutsiki kiyashi. Don haka wannan ƙananan dagaggaki, tsamiyar dala'ilu, jami'ur rasuli, shanono, ya sunanta sumaila da gora, ga sunan dai su suka zo suka dabaibaye. Ai waccan yau, ai waccan gobe. To amma abin da na kallata, ga kuma yan ƙananan uzurai na gayyace-gayyace, duk da dai na tare in banda galiban Riyadul Janna ba zuwa nake ba. To amma tare da haka waɗannan ƙananan uzuran yau gashi sun kwashe wata 5 an tafi na shida, ban rubuta komai ba. Shi yasa na ce zan gaya wa mutane rubutun nan ya fi komai muhimmanci, amma fa sai mai hankali zai gane. Halartar bukukuwa abu ne muhimmi, domin musharaka da mumini a farin cikinsa sunna ne. Amma fa tsame kitsan musulmi daga garwashi wajibi ne, ba sunna ba ne. Abji wannan da kyau. Zan koma rubuce-rubucen alƙawuran nan da ne. Dukkan rubuce-rubucen nan da ke yi yanzu in zauna gaba ɗaya musu fiye da ‘ya'yan kaɗanya. A fitar da littattafan nan a sake su, domin duhun ya yi duhu a duniya. Allah ya ara musu rijiyoyin dukiya, sun duhunta duniya da su. Ya waje ba a sa cocilan ta ilimi a haska duhun. Matsalolin nan da muke tattauna duk na yi talifi a buga a saki. Na? Duk wannan ajin za a yi rubutuwa za a kawo. Duk wata matsala da aka san na alƙawarin zan yi rubutu a kanta. Dan na ta faɗa abu kazan nan muhimmi ne, ya kamata a yi rubutu. To a kawo min su. Eh, duk za mu haɗa. Dama ai kaga ita magana mizanu shar'i da al'amura suka tattaso na kallaci lamura na ƙyalita. Ba dan barin nata alheri ba ne, don a'a kawai a iya fahimta ta a bari mutane su nutsu su fahimci inda aka nufa, su da kansu za su nemi mu yi. Wannan rubutu ba wata ɗariƙa zai shafa ba, ɗariƙu gaba ɗaya zai wa aiki, kuma inganta su zai ba rusa su ba. Amma in an yi shi za a shaida haka, ƙaddara ba a yi ba, ba gata aka yi ba, domin yaƙin yana nan zai fulo kuma ta gunda shi ba gyarawa zai ba, ɓarna zai. Ko yanzu an gaya mun wani a ‘yan mota ya yi rubutu ya yi wannan maganar, saboda har yau ban ce ƙala ba, har gobe wasu suna ya kushi na kanta. Yanzu nan ake gani, na ce to ba zan ce ta ba sai an kawo na gani. An ce wani a ‘yan mota ne ko a dirmin arbabi ne? Eh, wai wani ya yi rubutu har ya biyo ta kan wannan. Ko kwanaki an buga wani littafi wanda na ce usulubin ya yi hudu'i, amma dai Allah ƙalla ya kamata in kare kaina domin me wannan rubutu wanda aka ce wani ɗalibi a Misira ya yi, duk da na ce rubutun ya zama sassauka, amma ba a kan gaskiya yi shi ba, kuma ya zalunci ɗariƙa da rubutun da yi. Bil akhassi Shehu Abul Abbasi Ahmadu Tijani, duk mutumin da zai nasabta mai abin da ya saba da nasi, wannan fa ba adalci mai ba, dan saba wa sharadin sai sharadin da babu mai shakka a kansa, mafi ƙarfin sharadi a sharuɗansa, cewa duk abin da ya saba wa nasi ba nasa ba ne. To yau ma an gaya mun an yi wani rubutu. To dama wanda kuma aka rubuta duk suna nan, su Risalatul Jabira, su wani Arraddu alal Kazzab, duk suna nan suna tare. Wata ran ana kwana ana tashi sai kaga an tattara su an ce ai gashi nan ya kasa cewa, kuma duk abin da yake cikin su zalunta ɗariƙa ne, kuma wanda suka rubuta su suna buƙatar zuwa su san me ɗariƙa, wallahi ba su santa ba. Kuma inda zan yi rubutun sai dai su ki Allah za su ƙaru. Da haka duk wannan abubuwa ba ca za a yi, za a yi. Amma abin da ya kamata a yi yanzu duk a tattaro, sai in duba lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, duk mu fitar da su.
Sun magana kabala da sadalu, cika bakin kabala da sadalu yayi yawa. Ya wajaba mu fito mu kalubalanci masu ganin sakin hannu a sallah ba sunna ba ne, mu kalubalanci riƙewar mu ga in za su iya kwatatta. Tunda an kauda kan abin cika bakin yana ta gaba. Ya kamata a tabbata musu sakin hannun nan shine sunna da tarwai baka da matsala kai. Riƙe hannu siyasa ce ta karfafe ta, ta Banu Umayya da ta Saudiya a yau. Su kenan kawai. Amma za mu yi rubutu duniya za ta gani. A kira sallah. Kafin Ali Harazimi Hausa Allah ya ji kansa. Qul huwallahu uku ga ruhinsa Allah ya masa rahama. A cikin ‘ya'yan Mala Atiku Sanka an ce wata tara su, Hajiya Karimatu ‘yar Mala Atiku Sanka, ita ma a mata ƙulhu wallahu uku. Na'am. Eh, akwai wanzan nan Kano, Alhaji Isa Ahmad mai turare, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kawun kanin baban Awwal Kamfa, shi ma Allah ya masa rasuwa. Alhaji Muktar wannan na Ashabul Kahfi, kanwarsa da take bin sa ɗakin su ta rasu ita ma. Allah ji kanta. Me Alhaji Shafi'u kawai kake cewa ana faɗan mamata kana ciki bai da bai ji daɗi ba, to Allah ba shi lafiya. Alhaji Shafi'u na Ashabul Kahfi shi kuma an ce jikinsa ya nauyi. Eh wa Mala Idrisu na Neja shi ma an ce jikinsa ya nauyi. Muƙaddamin Neja, Allah ya ba shi lafiya. Marasa wanda muka rasa Allah ka ji kansu, marasa lafiya ka ba su lafiya. Wal wallahu gaba matan duka. Rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
طارت إليك رموز الفخر والسدد، والمكرمات لها أهل مدى الأبد. لم لا وأنت الذي لم تبك همته في ملة المصطفى المختار من أود. أنت الأمير إذا أدت مناصبهم في الوعظ والوعي والإرشاد والسدد. ما إن تفجر بالأذكار ذو شفه إلا وأنت مثيب دون ما فند. ولن يعيش محب الله في دعة إلا وأنت له حصن من الحسد. تهاب منك جنود الشر مذعرة كأنها حمر فرت من الأسد. كم رد معركة، كم حل مشكلة، كم فل معضلة، كم كم بلا عدد. كم من دكاترة مرد يثقفها، اسأل رواياه عما قلته تجد. لله جامعة أسدت لحضرته دكتورة عبرت عن سعيه الرشد. إني لأذكرهم شكرا وأقبلها شهادة نفحت من حضرة الصمد. أليس من أسعد المولى وشرفه بذلك المصحف المرفوع في السند، المصحف النير الموروث نسخته لحضرة المصطفى في كل ما بلد. فليس بعد كتاب الله مفخرة، وليس بعد رسول الله من سند. صلى عليه إله العرش ما ارتفعت أصوات فتية هذا الكهف في الصمد، والآل والصحب والدكتور خادمه نجل الكرام أمير الوعظ والرشد. وعاف ميسرة ما قال تهنئة طارت إليك رموز الفخر والسدد. السلام عليكم. الحمد لله مؤتي الخير والنعم، دكتورة الفخر يا مرحا بإتيان، دكتورة الفرح قد طابت ويا عجبا، تاجان قد جمعا في رأس إنسان.
تاج العلوم وتاج الوعظ يا عجبا، إمارة الوعظ هذا خير إقران، قد استحق بها والكل قد علموا، حتى النواصب إخوان لشيطان. دكتورة تتباهى وارتقت بكم، وضوعت ريحها حقا بسودان. يا تابعا لدليل أينما لبه، ومدحض الكذب من شر وهذيان. مبشرات من الرب الحكيم فذا شهادة منه رب الكل ذو الشان. بمصحف خطه للسحب نسخته منحت إليك بنيجر خير جيران. حكومة أحسنت من خيرها لكنوا جزاؤهم عند رب ما له ثاني. أعطاك أمرين مما قل قاطبة وجوده في النواحي خير بستان. ذكر الإله وإرتاع بروضته لجنة من رحيق سلسل داني. والعلم من كل فن من دقائقه وعمقه ببحوث خير ميزان. ميزان شرع تقوم عليه من حجج نعم السلوك بمنهاج لقرآن. يا مرجعا لم تزل حقا بمعتمد لتابعي سنة المختار عدنان. يا مرشدا ونصيحا خير داعية بحكمة موعظات خير أركان. لجأت عندكم بالله لله لكي أصيب بيمن مصلح الشان. وليدكم ناصر الدين الذي يدعى بمالكي ضعيف الحال والشان. نظمتها ببسيط كي يبسطني قلبي بجاه من استرضى كجيلاني. وأرتجي من إله العرش من علم يفيد عيشي بجاه الشيخ عثمان. صل الإله على المحبوب ذو حكم وآله كعلي سير عدنان. زهراء كوثر والأولاد من حسن ومحسن وحسين يا لحسنان. وصحبه كأبي بكر كذا عمر وثالث القوم ذو النورين عثمان. والحمد لله في بدء ومختتم. دكتورة الفخر يا مرحا بإتيان. السلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah. Allah ya albarka. Sai ana mala ina magana. A ba da kofi. Sai waye? Waye kuma zai?
Kai ba kayi ba.
A Kai da Allah.
wata ce. Ai kayi taka. Ai da
Ai lokaci.
Wa huwa rabbi wa hasbi wa ni'mal wakil. Ina wancan kofin? A bani, ina son sa shi ma wancan kofin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidi walad Adnan wa alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsan ila yawmiddin. Allah da ikonsa galiban sai Allah yakan jefa maka abu daga nufinsa ba tare da kai ka nufa ba. Abin sha'awa, wallahi daga jiya Allah jefa min tunanin nan na in koma rubutu. Daga jiya tunanin yakan zo min lokaci-lokaci, amma dai ban taɓa tashi da shi da azama ba irin jiya. Al'amarin da ya sa yau da safe na tashi da azamar aje a yi ta karkaɗa ƙurar littattafai, saboda tun cikin azumi na rabona da maktaba, sai dai littattafai waɗanda suke tare da ni a jami'ar Rasul. Kuma kun gani cikin nufin Allah, a yanzu a jawabai na sai Allah jefa min maganar rubutun ayyuku zabu alaika. Ashe wani abu ne yake faruwa, Ubangiji ce mun allura yake farkar da ni, ban san ma me yake faruwa. Sai yanzu na ida sallan nan sai aka kawo mun wani littafi wanda aka rubuta da harshen Hausa mai suna Ɗariƙar Tijjaniya da Sharaɗanta, wanda abin mamaki a yanzu dai fifi haka sama-sama na duba, ban bi shi gilaf ila gilaf ba, sai ga shi daga shafi na 50 Masu kawowar suna cewa da Allah kan magana wannan abin da nake roƙon su kasu, wato kasu gana saba. Shi likita in an ga mai ciwo ba a cewa ga abin da za ka yi. Duk da suna da hujja ta cewa kan magana, domin wanda ya rubutun ba sa'an magana ta ba ne. Su da suke sa'annin yinsa sun ba shi amsa ga ta, duk da ita ma ban duba ba. Sun rubuta mai hattara, ɗariƙa ba kasuwanci ba ce, shi ne raddin da suka yi mai. To abin sha'awar kafin su kawo da nasan da nasun, gashi har Allah ya sa na furta shi kuma kimshan da Allah ya mun daga gunsa, ca in yi rubutun nan gaba za a zo a cika baki. Wanda su masu hana a yin sun biyo min ta hanyar cewa suna ganin yin zai zama kamar baraka ba tare da sun ga me za a yi ba. To yanzu gashi a ɗan shafukan da na duba daga inda suka nuna min ya fara zage-zagen, cin zarafi ne kawai aka fara, har da magana na gudu na bar ladana ya tsallake ya an fara ta tun yanzu. To kuna gani cewa kimshe ne daga Allah ya yi min rubutun, tunda da yanzu kun ga da an rubuto min da sigar nasiha da kalmomi masu taushi, da kuma aka ga kamar wannan ta wuce sai yaran ya canja. Yanzu wa ya san na gaba kuma me za a rubuta? To wanda ya rubuta, wanda suka kamo wannan littafi, duk daga amsa sun rubuta tare su kawo cutar da maganinta. Wannan a matsayinsu sun yi daidai, sai dai ana matsayin nima waje ba su banni in irin nawa, domin ko da mai magana ba sa'an yinka ba ne, akwai yaren da ya dace da shi da za ka yi masa. Domin a ciki na ɗan tsinkayi, da haka ma baitukan maliki wasu ka wuce ban ji ba, an kawo min littafin na ɗan buɗa, na tsinkayi yana maganar littafin da na rubuta na raddi kan raddin da aka yi wa Nafahatun Nasiriya mai suna Tazil Isabatul Ahmadiyya, yake cewa in ka isa ka fito da raddin. To abin da nake faɗa, ai ni da ma ba isasshe ba ne, ban isa komai ba, amma akwai abin da ya isa da nake da shi, shine dalilan da zan aje maka su ne suka isa ba ni ba. Amma kar ta ruɗe ka ko ta ruɗe su, dan na san tsari ne. Dalili da yasa na san tsari ne, kwanaki da shi aka min dabdala, shi wannan da ya zazzage ni, kuma ba wani sabon abu, kaga tsari ne. Dama tun wannan dabdalan na san tsara musu ake, wanda suka sa suka ta wannan zage-zagen su suka juya suka sa su su yi wannan. Kwanaki da shi aka ta min dabdala tsakanin Jami'ar Rasulu da Maidili akan sun zo a shirya taron sulhu. Shi wannan mai hoton a nan da shi aka ta min dabdala, sha'anin Allah, dan Allah ya kama shi ya nuna ba yinsa ba ne, sa su ake. Wannan zuwan da ya dama ya san da wannan fushin yayi haƙura ya zo ya sulhu da ni. Har takardar neman taimako sun kawo da lissafin kuɗi da suke nema na za su shirya taron sulhu da ni. Kuma har alƙawari na musu na taimako, domin mun takardar tutar sulhu kullum muna amsa ta koda ta nifaƙa ce. Don haka ba a galaba da mu, saboda mu dan Allah muke. Masu sa kun a gaya musu inda za su ɗau wani abu a jikinmu da sun iya ɗauka. To amma tun da suka dawo da bal filin wasa, to a nemo rafali. Au shirin yanzu har ya dawo da ɗagawa. To dama ba barin maudu'in ne ba, bari ne duhu ya yaye haske ya fito a fahimci me nake nufi. Maganar sharuɗa, ni gulla abin da nake faɗa kore su shine umarnin Shehu Tijjani, ba na Shehu Tijjani ba ne. Amma yanzu tunda kun dawo a kun yi littafi kun zazzage ni, to zan tabbatar muku da cewa zagin kuka yi amma ba ku da hujja. Zan kuma yi rubutun ayyuku zabu alaika, ba zagin kowa, amma zan nemi taɓaryar hujja in surfa ka da ita. Ka gaya wa wanda suka turo ka da awar sulhun ƙarya, shiru na su sani ba ƙarewar abin faɗa ba ne, abin faɗan ne ya jawo shirin. Amma yanzu zan faɗa inda abin faɗa ka faɗa. ‘Yan Ashabul Kahfi sun ba shi amsa, amma irin tasu duk da ban duba ba, ni kuma tawa daban ce. Zan ba ruwana da jelar, zan da kan macijin wanda suka sa shi zan ba wa amsa.
Saboda haka wannan abu ya zo a gaba, kuma dama a shirye nake wannan rubutu za a yi. Illa yanzu wannan ya zama hujja ga waɗanda da suke ganin kamar yin raba kai ne su fahimci haƙiƙar abin da yake faruwa a ƙasa. Tun da dai gashi yanzu na jikin littafin nan shi ne da shi aka yi dabdalar sulhu, yana mana yaudara ce, yanzu kuma shi ya rubutu yake zazzagi na a ciki. To kalmar da nake, ai na raba korar biyu, bakin zaren biyu na baya, raddi ga malamin da na rubuta wa, ai wannan wata ita ta ruɗe su har suke a fito da shi, saboda na ce malam ya ce kar bai yadda ba yi. Saka yanzu suke ganin ai malam ya biyu su, sun san ba zan saba wa malam ba, haka ne. To amma ga wata hanya, tunda har wuyan kai kauri kana a fito da shi, za ku ba da amsa. Nukudodin da suke littafin dukkansu ba gaskiya ba ne, kuma na nan kan kadamina. Rubuta su kai da yawunka, ba da yawun aminin mahaifina ba. Zan raga-raga da duk wanda ya fito da su. Malam ya ayyana mun wanda ya hana ni in waraddi ba zan mar ba har a naɗa ƙasa, saboda ya ce ubana ne, kuma ina nan kan ubana ne, amma kai ba ubana ba ne. Kuma bayan wanda malam ya cire duk ɗan macen da ya rubuta wannan maganganun sai ne raga-raga da shi billahi. Inda gaske kake za ka buga kugen da ya wuce baya, to yaƙin ba irin wancan ba ne. Rubuta maganganun kai daga ce yanzu wuyan kai kauri, ku almajiran almajirai za ku ban amsa, ku rubuta maganganun da yawunku. Billahi la ilaha illa muku dakan da ban taɓa wani mahaluki irinsa ba. Kuma wannan yana zumuncinmu da ‘yan Tijjaniya na Allah yana nan lafiya lau, amma yadda kuka yi wannan takarda suna hattara ɗariƙa ba kasuwanci ba ce, kun yi daidai. Domin ni shaida ne, ko a zuwan da ya yi shi wannan da ya zage-zagen cewa ya sulhun da za a yi da ni sai an tara kuɗin sulhu. Takardar tana nan, na ce kamar nawa ake nema na abin da ake buƙata na taron sulhu, abin da ya rubuto ce miliyan 1.5. Tana nan takardar. Suna neman me zan bayar wanda za su haɗa taron sulhu, naira miliyan 1.5 da za a haɗa taron sulhu da ni. Kaga amsa ku ba wanda na gaya wannan magana, kuma banda sun wannan ni ba za a ji ta abuna ba. Amma yanzu kaga da Allah ya tashi sai kimsa muku su kuce hattara ɗariƙa ba kasuwanci ba ce, tare ba ku san kasuwancin na black market wanda aka shirya shi ba. Shi ga shi ba a yi bayan musu ya fito ya musa, ni na gaya mai ya zo min ya ce ya zo a yi sulhu na ɗariƙa da ɗariƙa, kuma suna neman taimakon shirya taro naira miliyan 1.5. In ba a yi ba ya fito ya ƙaryata ni, zan fito da kwafin takardar kowa ya same ta, tana nan a hannuna har gobe. Saka ko iya wannan sunan kun gama da shi. Kuma yadda na faɗa mai tambayi ma waɗancan ƙananan shakiyan da su neman ɗaukaka da ni ba ƙanƙanuwan matsala ba ce. Tabassar wala tashim kulla barqin rubba barqin fi sawa'iqu haini la wala kullu da'irin yadjul fakha walau kana muhdaqan bil lujaini lakan man sa'aliyas da fasdida walam yalqa ghayra khuffai Hunaini fa bala'ul fatattiba'u hawan nafsi wa bazul hawa dumuhul aini. Wannan dan ba su san shi ba, amma wuta ce ka taka ta, inda fadan kake kallo da wani radda ka taka ta zaka ga wani ya take. To ina murna da dawowar bal filin wasa. Yadda ka rubuta shi bayanin sharuɗa ina maimaita maka. Shehu Tijjani ya ce idza qila anni shay'an fazinuhu bi mizani shar. In kana da mizanin shar'i ya ce ma wa faqa fahuzuhu. In babu mizanin shar'i ma khalafa fadrahuhu. Da kan na maimaita maka baka da wasu sharuɗa, Shehu Ahmad Tijjani ya ƙaryata ka. Ka ce musulmi ba zai zumunci da musulmi ba, mutum gaba yake da kai ba za ka nemi albarkarsa ba. In ka dawo da wannan wasan za ka ci dukan tsiya. Kuma magana ta biyu kenan, domin ni dama na fahimci ƙarƙashin tokar garwashi tatar Ramadi wa midu narin wa yushiku an yakuna lahu diramun Wa illam yudfa uqala qaumin, yadda malam yake faɗa, ya kunu wa quduha jusasun wa hamu. Tunda na ji wani tsoho da baya can girman sa har kullun yana mun jirwaye da jahilci jahilci, ya kiya ja girman sa, na san fitinan nan tana nan, falan suke canja mata. Har abu kai ga jarida ana maka jirwaye da jahilci. Shi kuma mai faɗa jahilcin nan ka rasa wani ilimi ya bayyana wanda har yake da ya buɗe baki ya ce da wasu jahilai. Shi fa ilimi ba ƙaton naɗi ko ƙatuwa alkyabba ba ce naɗi. Ilimi haske ne a ƙirjin mazaje yake. In an dawo wannan dagar, ɗan nan shi kaɗai ya ishi a raba wa duniya, ya shanye ta ya cinye ta ba. Kafin ka dinga cewa da mutane jahilai jahilai, nuna a ƙasa wani abu ka zo da shi na ilimi da mutanen ba su san shi ba. Wani abu ka gwada na ilimi har da an magana ka ce da mutane jahilai. Shi ilimi ka yi ta'arifin kai a gunka me ilimi, me ake cewa ilimi. In za a koma tarifinsa an ma sha gabanka. To amma tun da su suka dawo da ita, na barta suka dawo da ita da siga ta cin mutunci, ba za mu ci mutunci ba, amma za mu sa ta kan uwan makera, za mu yi barin harsasai na hujjoji. Walbadi'u azlamu, walbadi'u azlamu, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim, wa inna Allaha ala nasrihim, wa inna Allaha ala nasrihim. To za mu jata yadda ya faɗa an wannan dai an gama ta magana sharuɗa, zan rubutu kai ka fito ka bani amsar su. Maganar littafi da malam ya ga, ai maganganun littafin da ne waraddin yana nan, ku rubuta da yaranku in fata-fata da ku, billahi illazi la ilaha. In kaikayi kan ku ya ce kai ku mayar da maganganun ku ga yadda zan da ku. Ai duk taurin kan mutum kaga izala ta risuna kai kasa to Allah na tuba wanda ma suke gwada yaƙin ballanta da ba su san shi ba, ba su iya shi ba. Mu dariƙa muna yin ta ne ba dan cika baki ba, kuma ba mu gina dariƙa kan tatsuniyoyi ba, kuma mu mai da dariƙa tara jama'a da burga da tara kuɗi da su ba. Mu abin da muke nema tsiran lahira. Shi yasa mu kullum ya ka magana ɗaya mana gorin a ce an fi mu yawa. Magana ce biyu. Da farko, ƙaddara ka fi mu yawa. Shi da yawa iri biyu ne, akwai tarkacen tsintsiya ba shara, akwai ɗaya ƙwaƙwara. To kaga wannan ta nan ta ishe ka amsa in ma kafi yawan da kafi yawan, amma dai ina tsoron ya zama tsintsiya ne da ba shara. Na ɗaya kenan. Na biyu, kafa ka ɗauka Najeriya ce kawai duniya. Dan ni na ji wani mutum yana cewa ɗariƙarsa ba wata wadda ta yi ushirinta a duniya. Na ce aka dai ko kana nufin ushirin duniya ba a santa ba? In ka wuce baka Afirka sai dai labari, amma haka jin da ko sunan ɗariƙa suke ko sunan ɗariƙar ka ba su sani ba, su suka fi yawa a duniya, suna ba su sani ba na ɗariƙar. Kuma kai ka yawo ka san wannan, amma mu mun gaji a ci mutuncin mu shiru. Na biyu kenan. Na uku, in ba dan da ɗariƙar wannan tamu ba, da ba wata ɗariƙa a yau, don duk wani wanda ya fita ita ta kyankyashe shi, kuma sunan nizami na ɗariƙa daga ita ya fita, kowa ya san wannan. Babban shahidin kana son ka duba wannan, ka tabbata wannan, duba Jawahirul Ma'ani. In baka sani ba zan nuna maka. Ita ce wadda ta fitar da duk ɗariƙu da aka yi ta kullum, duk wani reshe na duk wata ɗariƙa reshe ce a jikinta. Duk yawan da kai reshe ne, kai sani ne ba kai ba. Ita ce ta farko, ita ta kyankyashe kowa. Ita ce ɗariƙar da tun da shehun ta bayyana duk wani shehi sai da ya ɗosana daga gunsa. In ka duba Jawahirul Ma'ani za ka ga wannan maganganun nake faɗa ma. Kuma ƙarara yana ciki an faɗa, annabi ya ce in ban da kai duk waliyai ba kamar Shehu Abdulkadir. To kaga dai ba kamar Shehu Abdulkadir ta tabbata, dan shi ba a bakinsa aka ji ta ba. Ba a bakinsa ta fito ba, cewa ban da kai to duk a wale ba kamar Shehu Abdulkadir. Kaga ba kamar Shehu Abdulkadir ita ta tabbata, domin ba bakin Shehu Abdulkadir ta fito ba. Saka in baka san Abdulkadir ba ka kiyaye kanka yaro.
Kuma na gaya muku wani abu, duk wannan abu ba na abu ne. Hasken Abdul Jabbar wasu ɗauka suke duhu musiba ce gunsu. Wannan abin da suke shi yanzu na taɓa ba da ɗariƙa tun da nake karatu. Yanzu ko yau daga unguwa nawa aka zo, daga gari nawa aka zo na bayar. Garin ƙoƙarin abuce ni shine kuma ya zama dalilin fantsama Kadiriyar. To wannan takura da suke kamar wato teku ce ka tare ta, ambaliya za ta yi. Kun ga da ni kwata-kwata ba cikin tunanina, ba ɗabi'a ta bace, ba lada ta bace. Bambance shehina da shehun wani ba halina ba ne. Kuma duk kasa-kasa na nema, in na je gari ma na fahimci cewa ga alƙiblar su, sai in fito ma sunan shehina ban faɗa ba don a zauna lafiya. Kuma ba inda na taɓa zuwa cirani ne tallan ɗariƙa ta, ban taɓa ba. Amma da wannan hasken ya damu wasu suka ɗauko yunƙurin rufe ni. Na rufu? Da farko dai gani ban rufu ba daram. Na biyu kuma yanzu da abin da ba a shi ya faru a bayan wannan yunkurin bice Kadiriya, shigar ta ake ta yi a gona. Afuwajan na shigar da daga wannan yunkurin na baje ni zuwa yau sama da mutum 50,000 na ba ɗariƙar Kadiriya. Wanda suka karɓa a hannuna sun fi 50,000. Saka da za ka haƙura, ni ban saka a gaba ba, ban hana ka kai haske ba, ban rufe gidanku ba, harkata nake iya tawa kai taka. Amma tare ranar da Allah fitar da ita kai waye? Duk fa abin da yake jawowa kenan. Duk abin da za a yi an yi, ina nan lafiya. Da aka zuyo aka sa su suka rubuta wannan suka zazzage ni, saboda a zatansu wannan zai bice ni, to ya bice mu gani. To dama yau nake ka Allah ya sa ma ba za a ce littafin wannan ya sa ni ba zan koma. Ilhama ce daga Allah ya kimsa mun in koma. Yau na shiga labirari, aka yi ta karkaɗar littafai, ake ta karkaɗar ƙura. Na ce zan dawo gobe ƙarfe 8 a ci gaba da aiki, radi na littattafai, kana in jawo maudu'ai, kana in shiga bahasi, kana in talhisin bahasi, kana in rubuta bahasi, kana talifi ya bayyana. To wannan shine maudu'in farko da zan fara da shi. Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa karamar duniya da lahira. Kuma Allah ya saka wa Shehu Ahmad Tijjani da alkhairi da ya gina alkhairi, ya ɗora mutane kan alkhairi, kuma ya maganin munafukai. Ayo ku zabu alaika ya ce na'am, ana makar ya ce ƙwarai ana yi mun. Ta ya za mu gane cewa za ƙila an nishe an fazinuhu bi mizanin shar'i fa ma wafaqa fa khuzuhu ma khalafa fadrahuhu. Kuma abin sha'awar a nan na ga ya sa kasbul hijabi na suka raju a cikin maraji'u guda huɗu da ya ciro magana. Shine matsalar, za ka rubutu maraji'un ka su zama kawai littafi ƙwaya huɗu, ai ka dole a samu mushkila. Littafin nan ciki babu alƙur'ani, babu littafin hadisi ko ɗaya, babu littafin fiqh ko ɗaya, dole a yi kato bara daga wani wilaya sai wani gaya sai wani su kenan. To shi Ahmad Tijjani Allah yarda da shi, mu abin da ya dora mu akai muna kai, kuma ba shi ya dora mu ba, annabi ne, illa da ya da tabbatar da mu, da haka muke daɗa kaddara shi, muke daɗa girmama shi, kuma yanzu nake daɗa tabbata waye shi, saboda ga karamarsa. Na'am, yukuzabu alayka, na'am, idza qila anni shay'an fazinuhu bi mizani shay'an. Dan haka malai ya ce samali abil Abbasi zikrun mukarrarun wa sha'alahu fi dawhatil izz situ. In ji malam Amiru Jeshi sarkin yaƙi shi. Samali abil Abbasi zikrun mukarrarun wa sha'alahu fi dawhatil izz situ. Abuka rasulullahi iz huwa adamul haqiqati wal ahra bi irsika shitu. Ilayka wala'i kayfa la law abaitu za min ad-dini wal imani jam'an baritu. Mu haka aka rene mu. Shehu Abdu tsohon mu abin da ce Shehu Tijjani shehun ku ne, Shehu Tijjani limamin ku ne, ku nemi albarkar Shehu Tijjani domin na Allah ne, wanda Allah ya yarda da shi, rashin yaddarka da shi wahala ce. Ya gaya mana ya dora mu kai, yayin da wasu kuma ba mu san su kan me aka dora su ba, amma mu dai muna kan wannan abin da Shehu Tijjani ya dora mu kai, abin da tsohon mu Amirul Jeshi sarkin yaƙi Shehu Dan Fodi ya bar mu kai. Samali Abil Abbasi Zikirun mukarrarun wa sha'alahu fi dawhatil izzisitu abuka rasulullahi iz huwa adamul haqiqati wal ahrabi irsika shitu ilayka wala'i kayfa la law abaitu za min ad-din wal iman jam'an baritu zuwa ƙarshen ta wadda haka aka yi a nan na sa muku kaset na yadda aka yi da shi a ƙofar Wambai tun babu wannan alamu shekara kusan 25 baya. Wannan yi bayanin Shehu Tijjani, wannan yi bayanin Shehu Abdulkadir, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce abu ya zama siyasa. Ba zan ki zuwa ba don ka azaci ina tsoron wani yaro, in ji malam an bakinsa, dan shi ya isa ya faɗa ba ni na faɗa ba. Ya ce ka ce ina tsoron wani yaro, domin babbar yammu shekarar ta 82 mutum ya sani. Ni yanzu ina da yasa a tsofaffi. Malam ya ce a gurin ya ja baiti kafiya da ya yi, a cikin ya ja kafiya da ya yi, wadda yana faɗa a cikin kafiyar ƙadim ta hasu ƙaida aidanihi, ƙaida aidanihi, ya baitin cikon baitin yake bihi ɗariƙul khususi ƙadin galaka. Yana magana kan Shehu Ahmadu Abul Abbasi At-Tijjani. Ƙadim ta hasu ƙaida aidanihi wa rahatu tarihihi shanaqa wa ma zala yarqa ila an bihi ɗariƙal khususi ƙadin galaka. Wannan shi ne irin abin da a fili ya rubuta a ɗaka ya koya mana. Da haka muke haske, kuma mai zaton bice hasken Shehun Kabara yana da aiki ja. Abin da ya haskaka tafiyar Shehun Kabara ya sa bayansa take walwali, muke ma zuwa inda shi bai je ba a albarkarsa. Ikhlasi ba dabaru ba ne, wanda duk ya ga duhu a gidansu ya tambayi kansa. Saboda haka abin da ke akwai yanzu gashi sun rubuta an zazzagan akan gaskiya. To zan fito da ayyuku zabu alaika, ba cin mutuncin kowa, ba zagin kowa, bayani ne aka ce ƙarya nake, zan kawo shi, zan kawo shi a ilimance, zan kawo shi a ɗariƙance. Abu Madiyanar Gausu a Magaribu shine shehun Maroko duka. Abu Madiyana, Abu Ya Azza, duka Maroko muridansa ne gaba ɗanta. Abu Ya Azza dukanta muridansa ne har gobe, kuma ya fi kowa yawan mabiya. Shi ya faɗa husnu ta'allufi minhum raqani nazar a cikin malazzatul aishi. Kuma ba a banza ba na maimaitawa, ta'assubanci ne kawai ya faru ya motsa sarrai. Dama alhamdulillah ba dora mu kai ba, abubuwa ne suka faru na illoli fa jama'a a ƙar suka faru da dole ai nasiha. Illan nan har gobe a kasgata. Sharuɗan nan uku suka sa aka ƙwace mana masallaci, har mun karɓa an kwashe littafai ciki, aka je da waya ana yi, ana cewa ba a haɗa tamu da wata. Da suka ji wannan rabuwar kai, sai Allah ya musu ta ahlu Uhud, sai ya ƙarfafa ransu, sai suka juyo suka fatattaki mai ɗariƙar. Yanzu bai isa ya shiga yi ta ba, balle mai gana haɗa ta da wani kokar a haɗa, bai isa ba. An yi wannan fa, kuma wannan shi ya jawo muka rasa shi. A ɗan tsakanin nan bayan abu ya girka ko an murtuka, A gaban ku aka yi mutanen ‘yan katako daga Na'iba suka zo da masallacinsu da magiya yana kan tafalfala a tafi, wahabiya tana nufin tsince shi, suka zo suka ce min taimaka mu ɗauki. Na shirya abin da na shirya, na kai wahabiya gagarumin hari, harin da in za a yi maulidi 1000 ba zai yi wannan harin ba. Don kullum ba taron jama'a ke nema ba, tasiri ake so. Domin taron da zai hana da bai da ya hana wahabiya yaɗuwa. Ana ta taro, wahabiya tana ta ƙarfi. Amma mu kaɗan ɗin nan da mun yi motsi sai ka ga wahabiya na zuba ƙar. Kuma su ba sa kuka da kowane abu sai motsin kaɗan, ba sa tsoron kowa sai kaɗan ɗin, kaɗan mai amfani. Muka je gunnan muka shirya taron da muka shirya, a take ake faɗa a ranar ɗan izala uku ya fita, wanda suka fito ƙarara ƙarara suka fito guda uku a ranar. Amma ku gani sharuɗan nan suka sa aka tafi rediyo, aka ware kuɗi, aka dinga zagi na kwana 9 a gidan rediyo. Ban kai kai na gunnan ba, da kyar aka kai ni gunnan, masu gun su suka yi magiya suka kai ni. Da na je ban tallan ubana ba, ko ɗariƙar ta ban tallanta ba. Kawai abin da na tallata gaba ɗaya lamarin mutanen Allah, aka ɗauko nasara. To ku ƙauna tun daga radda suka je aka yi ta wannan cakwaikwaiwa a gidan rediyo zuwa yau fa ba su ƙara yin wani abu a gun ba. Hasali yanzu masallacin yana hannun wahabiya, danƙe ta riƙe shi, ba su damu kuma da wannan ba. Wannan fa su ne fa musibin da na tsinci kaina fa a ciki. A taɗe ni wahabiya ta karɓe abu, a ƙwace guna wahabiya ta ƙwace. Kai kuturu ne ba ka iya riƙewa, amma ka zo ka sa dungulmi kai ta suka ta dara kai ta suka na da shi. Ba tsoro nake ba, saki nake dan rainan da aka yi mun. Ina bar maka gorubar sai masu yatsu su zo su ƙwace, kuma ka da kana hon hon hon. Jama'a, jama'a, daga wannan lokacin zuwa yau ku kalla bawan Allahn fa da ya zo min da masallacinsa wanda nasa ne, bayan ku tara hankali, tsukin nan da aka je aka yi wannan ma'arakar ta kwatan masallacinmu wanda dole ana kallo aka bar wa hawariju shi, muka zo na jagoranci yin wani, kowa ya sani, wanda duk ya shiga ni na sashi gun, duk wani babba da aka je ni na wuce gaba na samar da gun. Daga baya sai aka zo aka ce tunda sunana ba ƙadire ba a kore ni, na bar gun wata shekara 6. Me zai faru? Wahabiya ta kashe gun, ta mamaye gun, ta ƙwace wancan masallaci, ta mamaye ƙanana. A ɗan koma wannan da ne ran gun ya motsa, har ta kai ga mafi zuwa suna cewa ga masallatanmu taimakan mu kwatan mana duk fatin janawa ne fa, ba mutum ɗaya fa ba ƙadiri, saboda ba inda za su je a taya su kwatar masallacin. Domin kun ga ko inda aka je na sa raina a tire na kai gun dagar tsamiyar dala'ilu, ba fa bandiri ake ba, ba amfasu ake ba, ba mi'adi ake ba, wazifa fa ake agun. Wanda kuna gani shine motsinmu wanda aka yi na kwanan nan, wanda ta kai na ga sai da na ɗauko takobin iyaye da kakanni. Wai ku duk wannan magautan ba ku ga abokan gaba ba har yanzu, sai wannan ran ƙwaya ɗaya da yake yaƙin kare ku da kare ɗariƙarku da kare shehunanku shine magauci. Don zai ka gani ya kamata yanzu wannan rubutun a wannan tsakanin da muke ta wannan artabo da masu korar 'yan wazifa, ya zama na 'yan wazifa su kuma abin da za su yi su rubuta littafi suna zazzagi na a ciki. Kuma dai babu wani abu sabo ko? Ko an yi wani abu sabo? To alhamdulillah, kamar da na faɗa, ba a kan sarrai muke tafiya ba, kuma mun gode Allah Da ya tsaye da diga-diganmu a kan gaskiya. Ba ma haikiwa kowa, ba mu damu da harkar kowa ba. Waɗanda kuma suke ganin harkar mu ta dame su sai sun gaba ita, to mu ba mu hana su ba. Su ci gaba. Eh, su ci gaba. Amma gaskiyar zance, tunda magana ce ta ilimi wannan, to za mu ba da, duk da nan ba magana ilimin aka yi ba, zazzagi na aka yi. To za mu ba da amsa ta ilimi. Kowa abin da ya iya yake yi. Wanda bai da hujja sai zagi, amma mun hujja ta ishe mu, za mu baka hujja. Ba zagi, ba zagin uwa, ba zagin uba. Mai ce mana jahilai ta faɗa, amma dai cikar iliminka ka kwaci kanka. Alama cikar iliminka ka kwaci kanka. Eh, to ala ayi halin dai yanzu ai kaga da ne shuru, amma bari in faɗo na tunda har aka je jarida ana ce mun jahili. Magana nan ɗaya ce, sai a ce baka yi hadda ba. Ita kenan. Wanda haddan nan fa har yau ba a zuba ba. Ah, to ai ba tabbas, domin a duba irin dalilai na, a duba na mutum. Waye fi yawan kawo aya? Waye duk maganar da ya faɗa sai ya tokare ta da aya? To ka gani, shi yasa nace ba a gwada haddar fa yau. Kun ga na ɗaya kenan. Na biyu, ku ga fa abin da Allah ya magana ce, Allah ya yi ta da babban murya. Da ya tashi yi wa Najeriya wata kyauta da ba a taɓa irin ta ba a tarihin kafuwar ta gaba ɗaya. Da ya tashi zundumo alhairin da ba a taɓa samun irinsa ba nan. Da ya tashi nuna inda ya yadda ya aje ƙur'ani rubutun farko hannun sahabbai, sai ya ce ku kai shi gun waɗanda ake cewa ba su haddace nan ba su adana min. Kaga na yi shuru, ni na san amsar sirrin kawo min wannan rubutun. Magana ce aka gan ci gaba da abin da kake. Ƙur'ani tare yake da kai. To, jama'a a shaida, kun ga da aka bar mu mun mance magana. Da magana ta wuce mun batta ta wuce, haka ne? To in za ka ga laifi, dan Allah kar ka ce ka mun waya, kar ka ce ka mun text, dan Allah kar a yaka da ka gaya wa masu tsokano fitina su daina. Amma yanzu gashi har an rubuta a nan ya gudu. Kai waye ka kai su a gudan man? Na gudan wa gudajjen wanda suka guje min? In kana da wani abun faɗa, ka san waɗanda ni ƙaƙaba mun ƙin Shehu Tijjani, kai ka san wanda suka mai da ƙinsa addini, kuma tsoron su kake. Gudu kake karta neman ka suke, kuma mamaye ka suke, kullun cin ƙarfin ka suke. Amma ka zo kake ƙaƙaba wa wani da gangan, ga masu ƙin gangariya kuma kana tsoronsu, don suna nan a shirye suke su tare ka. Ko ɗazu a irin binciken da nake, a ɗazu ɗan shigar da ne maktabar, sai da Allah ya min wata tsaraba. A raina, a raina sai nake cewa sha'anin Allah. Kaga abin da illar rabuwar kai a dasar da muke tare bayan Allah nan, Allah yana ta turo da tsarabobi na alkhairi, ina yaɗa wa al'umma, kuma su suka fi kowa amfanuwa da su, domin ni har-haren mafi ba ni a kyau. Matsalan nan da ta zama kikikaka ta asƙamu. Ko a ɗan sai da Allah ya nuna min mafitarta a nasi. Yadda ya nuna min ta ƙyalle, duk ana ta wahalhalu. Haka ya nuna min ta askamun nan ga a manufarta a nasi. Shi yasa na cewa Shehu Tijjani waliyin Allah ne. Wannan kalma ta askamu da ta zama matsala. Duk yadda aka juya aka juyo zai ba wahabi kalma ɗaya sai ruguje duk wannan abu. Sai ga ta a nassin da duk wahabiyan duniya sai ya fitsari a tsaye in na karanta maka. Sai na ce to amma yanzu ba wannan dan Allah muke, amma a yanzu in na yi ma sai a ce ko neman, Allah fa ne yake abin, ba dabara ake ba.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين علينا بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كل من.
Assalamu alaikum masu saurari. An saurari karatun Muqaddimatul Azifa kenan daga bakin Sheikh Malam Jabbar Sheikh Mamman Nasir Kaba, shugaban haɗaɗɗe cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim, wanda hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki suka ɗauki nauyin wannan recording. An yi wannan recording ne ranar 13 ga watan 12 2013 a babban masallacin Juma'a na Ashabul Kahfi war Raqim da ke Gwale. Masu saurare, ai saurare lafiya. Assalamu alaikum.